Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Lauyoyin Murja Kunya sun ce rayuwarta tana cikin hatsari a hannun hukumomin asibiti. A gefe guda Murja Kunyan ta ƙi amincewa a yi mata allura a asibitin Dawanau, har ma ta cakumo wanda take son aure ta ce sai dai a yi musu tare. Rundunar 'yan sandan Kano ta magantu kan zargin jami'inta da sanadiyar kisan wani matashi a unguwar Sheka. Wata babbar kotun jiha a nan Kano ta dakatar da mawaƙin nan Ado Gwanja tare da ba da umarnin 'yan sanda su kama shi. Ƙungiyar masu sana'ar garuwa a nan Kano sun tsunduma yajin aikin gargaɗi biyo bayan cin zarafi da take musu haƙƙi da suka ce jami'an karɓar haraji suna yi musu. A daidai lokacin da su ma ƙungiyar masu sana'ar burodi suka ce za su dakatar da aikinsu daga Talatar nan. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana suka ce ka sha kallo. Rundunar 'yan sandan Kano ta magantu kan zargin jami'inta da sanadiyar kisan wani matashi mai suna Ismaila Inusa a unguwar Sheka 'yan Kaji, yayin da suka je gayyatar wasu makota zuwa ofishinsu. Tun da fari dai wani mutum ne ya kirawo 'yan sandan su gayyaci wani matashi da ake zargin ya faɗa wa ɗansa sunan tsokana, bayan kuma 'yan sandan sun zo ne ba su same shi ba, sai ake zargin za su tafi da mahaifinsa. Lamarin da ya kawo musayar yawu kasancewar wanda aka yi karar baya nan. Daga bisani ne kuma 'yan sandan suka dawo tare da sa duka da harba barkonon tsohuwa da ya samu marigayi Ismaila Inusa. Bayan dukansa da gora, kamar yadda mahaifiyar marigayin ta bayyana wa filin Inda Ranka a zantawarta da wakilin Abba Isa Muhammad.
Ɗana ne, wai nan gidan aka zo siriki yake ake rigima wai kan an ce ɗansa kwala. Sai suka zo suka kama ɗan gidan da duka. Sai ƴan unguwa suka taru suka rarraba har sun tafi suka ɗau mai gidan. Da suka tafi suka dawo ya ebo ƴan sanda da gora da tiyagas. Suka zo ana ta yin ana dai kakkare su kasu da ki mutane, suka kama mutane kan mai uwa da wabi. Shi dama da suka same shi suka kwandala mai gora sai jini ta baki. Suka bauta mai tiyagas. Nan da nan numfashinsa sai ya ɗauke. Ina kururuwa ina a taimaka min, aka kai shi asibiti. Yayi Ubangiji Allah ya saka min, Allah ya ji kansa.
Shi ma mahaifin marigayin ya ce yana buƙatar adalci daga mahukunta kasancewar ɗan nasa bai san komai ba, yana ƙofar gidansu 'yan sandan suka yi masa kisan gilla.
Ya yi wanka kenan zan fita. Na ce baba a dawo lafiya. Kawai sai an ce an yi rigima ma a nan ƙofar gida. An harbe shi da tiyagas an da kai da gora. Dai tsakanina da shi wallahi sai dai shi albarka kawai, sai dai ce Allah ya saka. Abinda nake roƙon hukuma ta yi mana kenan, kuma Allah ya ina fata za a bi mana haƙƙi. Ko dai su bi mana haƙƙi.
Dagacin Sheka Abubakar Musa Zakari ya ce za su tabbatar an yi adalci yayin binciken 'yan sandan.
Za a bi tsari na shari'a wanda in Allah yadda waɗanda suka yi wannan abu za a duba a ga meye tsarin da suka yi ko kuma wace hanya suka bi haka ta faru. Saboda haka yanzu na zo gidan da aka yi wannan rasuwa domin na haƙurƙurtar da su. In Allah yadda za a bi haƙƙin wannan wanda Allah ya yi wa rasuwa.
Sai dai da yammacin Litinin ɗin nan ne rundunar 'yan sandan ta magantu ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Abdullahi Haruna ya raba manema labarai, wanda ya bayani game da yadda lamarin ya faru daga ɓangaren su.
Mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah mai suna Muhammad Rabiu da ke zaune a unguwar Sheka. Da aka je sai wannan matasa na wannan gida suka ɗauko makamai suka yoyansa suka fara dukansa. Wannan ce ta sa aka ƙarar da shigar da ƙorafi. Bayan 'yan sanda sun dawo wannan wuri sun ɗauke shi, sai wannan matasan suka yiwo kan 'yan sanda da jifa. Wannan ce ta sa ɗan sanda a ciki ɗaya ya harba wato barkwanon tsohuwa, inda kuma ta samu wani a wurin wanda kuma rai ya halinsa. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari.
Allah ya kyauta ya kuma jiƙan musulmi. Daga babbar kotun jihar Kano kuwa, kotun ce ta umarci a kamo mata fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja. Kotun wadda ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Aisha Mahmud ce ta bada umarni. Mai shari'a Aisha Mahmud Ta kuma ba da umarnin 'yan sanda su kama mawaƙi Ado Isa Gwanja daga yin waƙoƙin har sai ta kammala bincike. Tun da fari dai zauren majalisar malamai a nan Kano ne suka yi ƙararsa sakamakon wallafa wasu waƙoƙi da ya yi, inda mawaƙin ya garzaya kotu don neman ta hana a kama shi. A zaman kotun na yau, mai shari'ar ta yi karatun baya kan ƙarar da aka shigar tare da umartar 'yan sandan su kama shi tare da yin bincike. Haka kuma ta haramta masa yin waƙoƙi da sauran sharuɗa da dama, kamar yadda lauyan majalisar malamai Barista Badamasi Usman Gandu ya mana ƙarin bayani.
Yau kuma kotu sai ta yi hukuncinta na ƙarshe. A hukuncinta na ƙarshe ta janye wannan umarnin da ta yi na fari na kar a kama shi. Sannan na biyu kuma kotu ta haramta mushi yin wata waƙa ko wasa ko wani show da ake yi a gidan biki ko wani wuri dai haka har sai an gama wannan binciken nan da ya gudarwa. Sannan kuma kotu ta haramta musu kan waƙa ba tare da an je an yi sansarin ɗinta ba a sansoshi.
A wani labarin kuma, lauyan da ke tsayawa Murja Ibrahim Kunya da ke tsaya mata a shari'ar da gwamnatin jihar Kano take yi da ita, wato Barista AU Hajji, ya ce da yammacin yau ne suka samu labarin cewa za a kai Murja asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa na Dawanau. A don haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka rankaya suka tafi asibitin, kuma kafin su ƙarasa ne suka sake samun labarin cewa an fito da ita za a kai ta asibitin Nasarawa. Bayan kawo ta a ambulance mai jiniya ne, duk da haka ba su samu damar ganin Murjan ba, in ji barista. Amma kuma ƙanin mahaifiyar Murjar ya shaida wa barista cewa an yi ta ɗauki ba daɗi da ita a ƙoƙarin mahukunta asibitin da suka ce lallai sai an yi mata allura. Ga dai barista.
An yi ƙoƙarin a tilasta yin mata allura a asibitin Dawanau da aka je da ita, amma ta ƙi yadda. Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. So a wannan yanayin da ake ciki, rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari.
Sai a biyo mu a shirinmu na gaba don jin martanin likitoci da kuma duk waɗanda wannan lamari ya shafa. To har yanzu dai muna batun kotun, inda wata kotun majistare mai zamanta a Noman's Land ta sanya ranar 22 ga watan 4 domin fara kawo shaidu dangane da tuhumar da ake yi wa Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Bayan samun belin Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda, kotun ta sanya yau domin sauran shaidu akan tuhumar da ake masa, wato yunkurin tada hankalin jama'a, tuhumar da yake musantawa. Amma a zaman kotun na yau, lauyansa Barista Ibrahim Cedi ya roƙi kotu a ba su wasu takardu akan shari'ar. A nan ne kotu ta amince ta umarci lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Bashir Sale ya ba su. Haka kuma kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz Habib da ke zamanta a Noman Salan ta sanya ranar 22 ga watan 4 domin fara jin shaidun. Bayan fitowa daga kotu, lauyan nasa Barista Ibrahim Abdullahi Cedi ya yi filin Inda Ranka ƙarin bayani.
To akwai a baya can mun yi roƙo cewa muna son a ba mu takardun da su kafa hujjoji da su, to sai ba su ba mu ba. To shine yau su kansu suka sanar da kotu cewa ba su samu sun karɓi wannan takardun ba saboda sun tura wasu gurin fassara. Saboda haka suka yi wa kotu uzuri, mu ma suka nemi uzuri a gurin mu.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud, kotun ce ta yanke wasu mutane hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan gyaran hali bisa samun su da laifin haɗin baki domin aikata laifi da kuma fashi. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Tijjani Ibrahim ya gabatar da shaidu har guda biyar, su kuma suka gabatar da shaidun kariya guda biyu. Da take yanke hukunci, mai shari'a Aisha Mahmud ta tambaye su ko suna da wani roƙo akan sassauci. Lauyan su Barista AS Gadanya ya shaida kotu cewar ɗaya daga cikin su sabuwar amarya gare shi kuma tana da ɗanyen jego. Kotun dai ta yanke musu hukunci inda ta ce za su fara daga lokacin da aka tsare su, wanda ya kasance saura shekara ɗaya. Kotun ta ce za su yin aiki a makarantar poli da kuma ma'aikatar lafiya na tsawon lokacin. An dai same su da zuwa gidan Alhaji Ibrahim Ɗan Sarki da ke unguwar Ɗorayi suka fashi na wasu kayayyaki na kimanin kuɗin naira 380,000 tun a shekara ta 2018. Bayan fita daga kotu, lauyan gwamnati Barista Tijjani Ibrahim ya yi ƙarin bayani akan shari'ar.
Kotu a ƙarshe bayan ta karanta hukuncin ta, ta same su da waɗannan laifuka biyu, kuma ta yi musu hukunci, ta kuma yi musu sassauci a hukuncin da ta yi musu, duba da sun yi shekara 3 a tsare a gidan maza, kuma daga baya aka ba da belinsu.
To a gai da Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A jiya ne Aka gudanar da taron walimar taya Wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu murnar naɗin da aka yi masa a matsayin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum. Da yake jawabi a lokacin walimar, sabon shugaban kwamitin, Wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu, ya sha alwashin kawo wa yankin arewacin ƙasar nan ci gaba ta fannoni daban-daban. Kazalika ya shawarci gwamnatin tarayya da ta dawo da tsohon tsarin nan na sanya masu riƙe da masarautun gargajiya cikin harkokin samar da tsaro, domin ta haka ne kaɗai za a kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaron da yankin arewacin ƙasar nan ke fama da shi a halin yanzu.
Ya kamata yanzu a wannan a komo kan gaskiya, a fito da wani abu a constitution na Federal Republic of Nigeria, a fito da yadda za a yi a bawa shugabanninmu, iyayenmu wani role da zai kawo maganin waɗannan abubuwa. Kuma na tabbata haka hakan abin da zai faru. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga gaskiya mu bita.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, yayin jawabinsa a wajen walimar, ya buƙaci ƙungiyoyin da ke rajin kawo wa arewacin ƙasar nan ci gaba da su haɗa kansu guri guda domin kawo wa yankin arewacin ƙasar nan ci gaba ta kowane ɓangare domin bunƙasar yankin. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ƙara da cewa bai kamata a ce ƙungiyoyin da ke rajin kawo wa yankin arewacin ƙasar nan ci gaba suna faɗa da juna ba ta hanyar yin sa'insa akan wani maudu'i, domin hakan wata babbar matsala ce ga ci gaban yankin.
Muhimmin abu shine dukkaninmu mun aminta Wazirin Dutse dattijo ne. Idan mu kuwa mun aminta cewa dattijo ne, to ya kyautu mu haɗa kanmu mu ga yadda za ta taimake shi, domin dattijantakan nan da ake ta surutun babu ita, a ƙara tabbatar da ita, mu haɗe kanmu duk lokacin da za mu yi magana, mu magana da murya guda ɗaya.
Sarakuna daga ko'ina a faɗin ƙasar nan ne da sauran manyan 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki da gwamnati a kowane matakai suka halarci taron walimar ta taya Wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu murna na naɗin da aka yi masa a matsayin sabon shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa. Da fatan Allah ya taya riƙo, amin. Da safiyar yau Litinin ne ƙungiyar masu sana'ar garuwa suka tsinduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2. Biyo bayan cin zarafi da take musu haƙƙi da suka ce jami'an karɓar haraji suna yi musu. Wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi ta zagaya ƙwaryar birnin Kano don ganin yadda wannan yajin aiki ya shafi al'umma. Ga kuma rahoton.
A safiyar yau Litinin ne masu sana'ar garuwan suka tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwana 2 a wasu daga cikin sassan jihar Kano, biyo bayan cin zarafi da take haƙƙi da suka ce jami'an haraji na ƙaramar hukumar Ungogo na yi musu. Masu sana'ar garuwan sun ce lamarin cin zarafin yana faruwa ne a kan iyakar ƙananan hukumomin Nasarawa, Ungogo a titin da aka fi sani da titin Rimin Keɓe. Suka ƙara da cewa mutanen da ke tare su suna karɓar naira 500-500 a hannunsu, idan kuma suka gaza biya sai su ƙwace musu jarakunansu. Wasu masu sana'ar sai da ruwa da filin Inda Ranka Ya Kicibis da su ana tsaka da wannan yanayi, sun ce ba su san da wannan lamari ba kuma suna roƙon a sasanta.
Sana'a moya. Eh, sai da ruwa shine moya. Gaskiya mu ba ma wannan.
Kun san da maganar yajin aiki?
A ban san da shi ba gaskiya. Duk abun da Allah ya kawo to shine zai magani abu.
Menene ra'ayinka akan tafiya yajin aikin? Za ka so su tafi?
So nake a shirya da a gyara.
Su ma wasu mata da filin Inda Ranka ya zanta da su sun bayyana irin tashin hankalin da suke shiga kafin su samu ruwan da za su yi amfani da shi.
Yanzu 'yan garuwa ba su tafi yajin aiki ba ma ya muka ƙare da rashin ruwa da fatarar ruwa, ina ga sun tafi yajin aiki, kashe mu ake so a yi? Dan aka ce 'yan garuwa sun tafi yajin aiki sai dai mu fara faɗuwa.
Neman masu ruwan muke ta yi, Allah bai kawo ba, gashi nan da gudu ma ake neman masu ruwan ba a samu ba. Mu dai roƙonmu ga mahukunta, dan Allah dan Annabi a taimaka a sa famfo ya yawaita da bohol bohol.
Kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar masu sana'ar sai da ruwan, amma hakan mu bai cimma ruwa ba.
To a gaida Zinnira. Su ma da ƙungiyar masu gidajen burodi na ƙasa reshen jihar Kano ta ce za ta dakatar da aikinta daga Talatar nan. Mai magana da yawun ƙungiyar Nura Ibrahim ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da filin Inda Ranka. Nura Ibrahim ya kuma bayyana wasu dalilai da ya sa dole su dakatar da aikin nasu.
Muna shaidawa members ɗinmu cewar daga gobe za mu dakatar da aiki tsawon kwana 3 saboda dalilai kamar haka: Rashin tabbas na farashin kayayyakinmu da yake tashi, don kawowa yanzu fulawa tana kimanin ₦50,000, siga ₦80,000, ga itace, duk wasu abubuwa da muke amfani da su sai daɗa ninninkawa suke.
To Allah ya kawo mana mafita. A nan kuma Malam Isa Ashab, shugaban makarantar Gwani Ashab Littafizul Qur'an da ke garin Gayawa ne ke miƙa godiyarsa ga shugaban kamfanin BHK Group Alhaji Bello Halliru Khalid bisa ɗaukar nauyin siyawa makarantar mahalli na dindindin lokacin da aka gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar wanda ya gudana a ranar Lahadi a garin Gayawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo.
Muna miƙa godiyarmu ga shugaban kamfanonin BHK Group Alhaji Bello Halliru Khalid bisa saya wannan makaranta muhalli da ya yi. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da jannatul firdausil a'la. Allah ya kaiwa mahaifinsa wannan gagarumin alkhairi da ya yi, mahaifiya da ake tare da ita kuma Allah ya ba da albarka ta ya sa a rabu lafiya. Dukiyar Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara ɗaukaka kamfanonin.
To Allah ya sa a mizani, amin. Ita ma baiwar Allah nan da ta saba turo da ₦5,000 a bawa marar lafiya ta hannun Aminu Muhammad. Wannan watan mata aiko ta gurin wakilin Abba Isa Muhammad. To saƙonki ya zo kuma Allah ya saka da gidan aljanna. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah da asibitin ƙashi na Dala za su yi masa aiki akan ₦457,343, kuma ya ce ba shi da halin wa'annan kuɗaɗe. Sai takardar wani bawan Allah shi ma da za a yi wa aiki a asibitin ido na Maka akan kuɗi ₦126,000, kuma shi ma ya ce ba shi da halin wa'annan kuɗaɗe. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah, Zinira Garba Baballa da har ma da Zainab Aminu Bakuri. Salisu Ahmad gyaran ya sada ni da ku, Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.